Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع من الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da sharifai da malamai da yan uwa almajirai baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma muna yi wa 'yan uwa baki ɗaya Tijjanawa barka da shigowa watan Safar, wata na haihuwan Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Allah ya ƙara mana kusanci da soyayya, kuma Allah ya cika muradanmu baki ɗaya insha Allahu. Yau kuma na zo ne da wani sirri da ya shafi duba sa'o'i, ko in ce duk lokacin da za ka fita, ko da ma a nan Najeriya kake, in kai ɗan kasuwa ne kake so ka fita kasuwanci mai yawo kamar bin gari-gari ko kuma wato mai yawan zuwa kasuwan ƙauye da sauransu. To kowane rana in zai fita akwai abu sadakan da zai yi da aiki da rubutu da zai yi ya sha saboda samun nasara da samun ganima sosai da alkhairai da riba masu albarka. Haka idan kana gida ne za ka je wani gari ko wata ƙasa neman kuɗi, musamman 'yan Nijar da suke fita ƙasashen waje neman kuɗi ko 'yan Ghana da ƙasashe dai, duk ƙasan da za ka je, to ranar da za ka tafi wannan ƙasa, to akwai abin da za ka yi na sadaka da rubutu da za ka yi insha Allahu ka sha. Biiznillahi ta'ala in ka yi wannan aiki, to za ka samu matuƙar alkhairi masu yawan gaske. Wani shehin malami ne wanda ya rubuta wannan, ya fitar da wannan sirrukan kuma ya bayar ya ce fi sabilillahi insha Allahu. Za ku ga nan littafin ina riƙe da shi. Lalle ƙaramin littafi ne, aka ce Kitabu Safar. Kitabu Safari. Wannan shine littafi na duba sa'a ta tafiya neman arziki cikin duniya. Akwai sa'a, wato akwai sa'a ta ranaku duka. Akwai sa'a ta wato kwanaki na wata a ciki. Insha Allahu to za mu ainihin bayanin a taƙaice, in Allah ya sa za mu iya duka, to za mu yi. Idan ba zai yiwu duka ba kuma, to za mu ɗan ɗebi gun da za mu iya bi iznillahi ta'ala mu yi bayanin shi insha Allahu. Eh, lalle kuwa. Bayan gaisuwa da godiya da mai littafin ya yi, insha Allahu ya fara da cewa bismillahir rahmanir rahim. Fa'ida wanda yake so, wato fa'idatun wa man arada safarin yawmil ahad, wanda yake so ya fita neman kuɗi kamar wani gari, fatauci haka, ranar Lahadi, wato sai ya fitar da sadakan kaji, ya fitar da sadakan kaza ko ɗaya ko biyu, ya yi sadaka kafin nan ya fita. To insha Allahu zai samu alkhairi masu yawan gaske, lalle alkhairi masu yawan gaske. Sannan aka ce bayan ka yi sadakan, bayan ka yi sadakan za ka rubuta suratul wato Alhikum. Za ka rubuta Alhikum zuwa ƙarshe. Za ka rubuta shi ƙafa uku, sai ka wanke, sai ka ainihin sha.
To insha Allahu biiznillahi ta'ala aka ce Allah zai kare ka daga dukkan wani sherin abun ƙi, kuma za a samu alkhairai sosai. Kuma za ka je lafiya sannan ka samu arziki ka dawo ko ina ne, ko da kuma ana yaƙi ne biiznillahi ta'ala. Sai kuma aka ce wanda zai fita waton fatauci in ranan Isnaini, wato ranan Litinin, wanda zai fita fatauci ranar Litinin zai ainihin wato fitar da sadakan wato goro. Goro, sai ya samu goro farare, ya samu goro farare. Sai ya ainihin yi sadaka kamar guda uku ko bakwai, sai ya ba da sadaka. Bayan ya yi sadakan sai ya rubuta wato Sabbi isma rabbikal a'la, wato suratul Sabbi, ina ga shine izu na ɗaya. Za a rubuta shi daga farko zuwa ƙarshe ƙafa uku, sai ya wanke ya sha. Insha Allah in ya rubutu, kuma rubutun ɗin za a iya idan aka wanke a ɗan sha rabi a yi wanka da rabi bi iznillahi ta'ala. Sai kuma wato Allah zai kare mutum daga dukkan masifa daga wannan, ko da akwai sherin ɓarayi da sauransu, Allah zai kare ka daga wannan fatauci da ka fita. Za ka fi samu alkhairai da arziki masu yawan gaske insha Allahu ta'ala. Sai aka ce wanda zai fita fatauci ranar Sulasa'i, ranar Talata kenan, kafin ya fita, ya fitar da sadakan kaza ko ɗaya ko uku ko bakwai da jajatin kenan ƙafa guda uku ko ɗaya ko bakwai. Bayan ka yi sadakan sai ka rubuta iza ja'a nasrullahi zuwa ƙarshe ƙafa uku, sai ka wanke ka sha kuma ka yi wanka ko ka shashafe jikinka, sai ka fita harkan kasuwancinka. To za ka samu alkhairai masu yawan gaske a cikin wannan fatauci da kuma albarka a cikinsa bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma aka ce wanda zai fita wato fataucin, wanda zai fita fataucin yaumil arba'i, rana na huɗu kenan, ranar Laraba kenan, ya fitar da sadakan saubi, wato tufafi, ya fitar da sadakan kaya haka, ya yi sadakan kaya, riga mai kyau da wando ya yi sadaka. Bayan ya yi sadakan sai ya rubuta iza zulzilati ardi zuwa ƙarshe ƙafa uku, sai ya wanke ya sha ya shafe jikinsa, sai ya fita fataucin shi. Insha Allahu zai samu alkhairai masu yawan gaske, zai samu alkhairai masu yawan gaske wanda da kwai albarka a ciki kuma da ya arziki bi iznillahi ta'ala. Sai kuma aka ce wanda zai fita fatauci, wanda zai fita fatauci yaumil kamis, ranan Alhamis kenan, rana na biyar, aka ce to sai ya fitar da sadakan ya fitar da sadakan kuɗi, ya fitar da sadakan kuɗi da kaya, amma aka ce kayan ja, yawwa, sai ya yi wannan sadaka. Bayan ya yi sadakan sai ya rubuta inna fatahana laka fatahan mubin daga farko zuwa ƙarshe ƙafa uku, sai ya wanke ya sha ya shafe jikinsa, sai ya fita fataucinsa. To insha Allah zai samu alkhairai da albarka da arziki masu yawan gaske a cikin wannan Wannan fatauci da ya fita bi iznillahi ta'ala. Sai kuma aka ce wanda ya fita fatauci ranar Juma'a, rana na shida kenan, kafin ya fita ya yi sadakan goro masu kyau guda uku ko guda bakwai. Bayan ya yi sadakan sai ya rubuta inna anzalnahu zuwa ƙarshe ƙafa bakwai, sannan sai ya wanke ya sha ya shafe jikinsa, sai ya fita fataucin. To biiznillahi ta'ala zai samu alkhairai da albarka da arziki masu yawan gaske a cikin wannan fatauci zai fita biiznillahi ta'ala. Sai kuma aka ce wa man arada safarin yawmin sabti, wanda zai fita, wato wanda yake so ya fita fatauci ranar Asabar, to kafin ya fita ya yi sadaka da wuƙa, lalle ya yi sadakan wuƙa ko kuma wani ƙarfe haka, musamman dai wuƙan, ya samu wuƙa masu kyau ko guda biyu ko uku ya ba da sadakansu. Amma ƙanana ko madaidaita sai ya yi sadakansu, da kuma kaya, da kaya masu kyau, kaya masu kyau insha Allah, amma ya kasance kayan baƙaƙe insha Allah. To bayan ya yi sadakan sai ya rubuta ƙul ya ayyuhal kafirun ƙafa uku, ya rubuta ƙafa uku, sai ya wanke ya sha ya shafe jikinsa. To insha Allah, Allah zai kare shi, Allah zai kare shi daga wato cikin wannan tafiya nashi da ya yi fatauci, kuma zai samu albarka da alkhairai masu yawan gaske insha Allah. Da yake kun san ranar Asabar rana ne baƙin rana, wanda ranar yawanci mugun rana ne, lalle tana da zafi wannan rana na Asabar ɗin. Don a ranar za ka ji malaman falakiya suna cewa a wannan ranar ƙarfe 11:11 a wannan rana ne, a wannan daidai lokaci ƙarfe 11:11 Allah ya daka tsawa, mutane suka koma birurruka na zamanin da kenan. To shi yasa ranar take da zafi. To insha Allahu Allah zai kare ka daga duk sharrin ta in kai wannan ka fita biiznillahi ta'ala. To wannan kusan shine ƙarshen bayanai na ainihin ranaku. Sai kuma insha Allahu a nan gaba, don kar bidiyon ya yi nauyi, za mu faɗi sa'o'i kuma da ya shafi sa'o'i wato na kaman watanni, kamar yadda muka faɗa, sa'o'i na watanni da kuma kwanaki biiznillahi ta'ala, da kuma sakandamaye da ake rubutawa saboda samun alkhairi a tafiya, don wani in ya tafi fataucin wata zai yi. In kuka lura wannan da muka bayar kamar wanda zai je ne kasuwa ya dawo. Kamar yau misali kana Jalingo garinmu, za ka je ko mutum biyu ka yi fatauci, in ka yi ka je ka sayar da harkan kasuwancin ka ka dawo, ko za ka je Tella ko za ka je Lau da sauransu dai haka ka dawo a rana. To za mu ba da kuma wanda nan gaba insha Allahu za mu ba da wanda idan wata nan za ka fita ne fataucin ka juma kamar wata ɗaya ko kwanaki biiznillahi ta'ala ko sati, za mu bayar da sakandamaye da kuma sunan abin da ake rubutawa da Kuma sunan surorin da sukan da mai saboda samun alkhairi bi iznillahi ta'ala. ‘Yan uwa, kusan za mu ce a nan za mu dakata. Kada a manta da mana sharing na bidiyo da ainihin danna alaman liking. Sannan kai baƙo ne a wannan channel, muna so ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.